Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Yau ake cika shekara ɗaya ciyar da barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, wanda ya yi sanadin rasa ɗimbin rayuka, yayin da yaƙin yanzu ya faɗaɗa zuwa wasu ƙasashen yankin. Muna da rahotanni kan wannan yaƙi da kuma sharhin masana. A Najeriya, masu aikin ceto a haɗarin kwale-kwale da ya auku a jihar Neja cikin makon jiya sun tabbatar da gano gawarwaki 191 bayan ceto mutane 92 a raye. Madalla, ga cikakkun labaran duniyar. Yau ake cika shekara ɗaya cir da harin da mayaƙan Hamas suka kai cikin Isra'ila, wanda ta ce ya yi sanadiyar mutuwar Yahudawa kusan 1,200. Sannan aka yi garkuwa da kimanin 250, wanda ya buɗe wa Isra'ila ƙofar kashe Falasɗinawa a yankin Gaza. Ka misali ya haɗa mana rahoto a kai.
Tun bayan kai wancan hari da mayaƙan Hamas suka yi a ranar 7 ga watan Oktoban bara, a ranar 8 ga watan ne kuma Isra'ila ta kaddamar da kai harin ramuwar gayya kan Falasɗinawa. Wasu alƙaluma da ma'aikatar kula da lafiyar Gaza ta fitar sun nuna cewar sama da Falasɗinawa 42,000, yawancinsu mata da ƙananan yara ne Isra'ila ta kashe. Manyan ƙasashe masu faɗa a duniya sun yi ƙoƙarin warware wancan rikici da a yanzu ya bazu a Gabas ta Tsakiya, amma abin ya ci tura, lamarin da ya sanya dubban mutane fitowa zanga-zangar nuna rashin jin daɗi game da asarar rayukan da ake samu. Ko a ƙarshen makon da ya gabata, sai da aka gudanar da zanga-zanga a manyan birane irin su Washington da New York da London da Sydney da Jakarta da Istanbul da Rabat da dai sauransu. Daga cikin bukatun masu zanga-zangar na buƙatar Amurka ta dakatar da baiwa Isra'ila makaman da take yi da sunan kare kanta, sannan kuma Isra'ilan ta dakatar da kai hare-harenta da a yanzu ta karkata akala zuwa Lebanon da sunan yaƙi da mayaƙan Hezbollah.
To, ƙungiyar Hamas ɗin ta harba rokoki zuwa kudancin Isra'ila da sanyin safiyar yau Litinin, daidai lokacin da ake cikin wato bikin tunawa da harin da ta ƙaddamar shekara guda da ta gabata a rana mai kamar ta yau, wanda ya buɗe wa Isra'ila ƙofar mamayar Gaza tare da kashe dubban fararen hula. Isra'ilan ta tsananta kai hare-hare arewacin Gaza da kuma kudancin Lebanon, tare da kaiwa wasu sabbin hare-hare ta sama a yankunan birnin Beirut da yammacin jiya Ladi. Yayin da jami'an Falasɗinawa suka ce wani hari da ta kai a wani masallaci ya kashe akalla mutane 19. To, shekara guda kenan yau yaƙin da ya cika kenan tsakanin Isra'ila da Hamas. To, wasu daga cikin shugabannin siyasar ɓangarorin sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan tashin hankali.
Tsohon Firayim Ministan Isra'ila Ehud Barak na daga cikin waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu, inda yake cewa ƙasarsu ba za ta yi sake Hamas da kasance barazana a gare su ba.
It's a major failure of our intelligence.
Wannan wata gazawa ce ta ɓangaren leƙen asirinmu da ɓangaren dakarun tsaron ƙasarmu, sannan kuma tabbas akwai gazawa ta ɓangaren jagoranci a matakin gwamnati, kuma ya zama wajibi mu tabbatar da ganin Hamas ba ta yi wata tasiri ba, sannan kuma ba ta kasance barazana ga Isra'ila ba.
It's a major failure of our defense forces, and it's for sure it's a major failure of strategy, of leadership in the government level. We have to make sure Israel has a compelling imperative to make sure that Hamas does not reign over Gaza and it cannot threaten Israel.
Shi kuwa Mustapha Barghouti, shugaban jam'iyyar NIP, wato Palestinian National Initiative, cewa yayi ba yau aka fara wannan faɗan ba, don haka suna sauraron yadda za ta kaya.
قبل 7 من أكتوبر كان قد مر 57 يوم 57 عام على احتلال الضفة الغربية وغزة والقدس.
Shekara guda kenan tun daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023 dakaran Hamas suka kaddamar da mummunan hari akan Isra'ila a tarihi, wanda ya kashe kusan mutum 200,000, wanda ya tayar da yaƙin a Gaza.
قبل 7 من أكتوبر إسرائيل كانت تفرض على غزة حصار ل 17 عاما. لذلك أنا برأيي الاعتقاد بأنه التاريخ بدأ من 7 أكتوبر خطأ. 7 أكتوبر كان محطة انفجرت فيها الأوضاع نتيجة هذا التراكم اللي عمره 76 عام.
Sannan kuma dakarun Isra'ila suka aikata kisan ƙare dangi, wadda suka halaka Falasɗinawa 42,000 da sunan ramuwar ganya.
مش ترتكب حرب، ترتكب إبادة جماعية بعد أن ألقت على غزة 80 ألف طن من المتفجرات، أي ما يعادل 4 قنابل نووية من حجم ما ألقي على هيروشيما وناغازاكي.
Na yi Allah wadde da wannan aika-aika, amma kuma ai faɗan ba daga ranar 7 ga watan Oktoba ya fara ba.
Ya zuwa yanzu dai wannan yaƙi ya hallaka mutum sama da 40,000.
An gaida Nasiru Sani da wannan rahoto. To, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada goyon bayan ƙasarsa na tabbatar da tsaron Isra'ila. Macron ya jaddada matakin ne yayin wata tattaunawa ta wayar tarho da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu jiya Ladi.
Yayin da ya dage kan buƙatar tsagaita wuta a Gaza da Lebanon. Tattaunawar shugabannin biyu na zuwa ne kwana guda bayan da Macron ya yi kira da a dakatar da baiwa Isra'ila makamai da za a yi amfani da su a yankin Gaza, kiran da ya fusata Netanyahu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Najeriya an tabbatar da mutuwar mutane 199 tare da ceto 92 da rayukansu, yayin da wasu biyu suka ɓace a haɗarin jirgin ruwa da ya auku cikin makon da ya gabata a kogin Kwara. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani daga Mina.
Hukumomi a jihar Kwara sun bayyana cewa jirgin na ɗauke da fasinjoji 285, waɗanda kuma kusan dukkaninsu sun fito ne daga wani ƙauye Bajibo a ƙaramar hukumar Kayama ta jihar. Sai dai cikinsu mutum 92 ne kawai aka iya cetowa, saɓanin alƙaluman da suka bayyana a baya. Wannan matashi na ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya tseratar a hatsarin, ga kuma abin da ya ce ya faru.
Abin ya faru misalin ƙarfe 8 da dare, kuma jirgin ya zo gaba ɗaya ne ya kare, sai kowa ta kanshi. Amma daga cikin jirgin an samu taimako, amma wanda suka fito daga ciki ba samu rabi ba.
Dan majalisar dokokin jihar Kwara mai wakiltar ƙaramar hukumar Kayama da fasinjojin suka fito, Honorable Sa'idu Baba Ahmed, ya bayyana hakikanin adadin gawakin da aka gano da kuma waɗanda har yanzu ake nema.
A gabana dai abin da aka yi, waɗanda suke jirgi abin da suka ce mutum 285, kuma mun samu mutum 92 da rai. Don daga baya an samu mutum 191 waɗanda suka rasu. Yanzu dai mutum biyu ne kawai adadin da aka ce mutum biyu ne kawai ba a samu an gani ba. Sauran duka gaba ɗaya an gano. Waɗanda aka yi rescuing da waɗanda muka iske a clinic ɗin Bajibo, yawancin su yara ƙanana da mata ne.
A ranar 1 ga watan Oktoban da muke ciki ne dai wannan hatsari ya faru, lamarin da ya ƙara da hankulan al'umma tare da yin kira ga mahukunta su kawo ƙarshen yawan hatsarin jirgin ruwa da ake samu a Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi, Mina, RFI Hausa.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, ta kama wata 'yar ƙasar Canada mai shekaru 41 a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Lagos bisa laifin shigo da wani nau'in tabar wiwi mai tarin yawa. A cewar wata sanarwa da kakakin hukumar ta NDLEA Mr. Femi Babafemi ya fitar, an kama matar ne a ranar 3 ga watan Oktoba lokacin da ta isa ƙasar daga Canada. An same ta da kullin haramtattun ƙwayoyin 74 wanda nauyinsu ya kai kilogram 35.20 wanda aka ɓoye a cikin jakuna guda biyu. Duk da cewa ƙasar Amurka ta janye dakarunta da ke aikin wazar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar, alamu na nuni da cewar har yanzu ƙasar tana aiki da sojojin Nijar ɗin da nufin tunkarar matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su. Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar André Salifou da ke Zandar a jamhuriyar Nijar ɗin, ya mana ƙarin bayani kan irin taimako da Amurkan ke baiwa Nijar.
Bayan wannan an fito da sanarwa na cewa babban jikada Amurka mana harkar tsaro ya amince da za su huta, amma kuma ya jaddada da cewa za su hucewa da taimaka ma ƙasar Nijar musamman wajen yaƙi da ta'addanci. Kuma Nijar bata taɓa hutuwa ƙarara ba ta ce ta yanke alaƙa ta kwata-kwata da Amurka. Bayan wannan yarjejeniyar da an yi, gwamnatin Nijar ya hudo sanarwa inda yake nuna cewa kamar ya amince ya huce da hulɗa da Amurka musamman wajen harkar tsaro. Kenan sai mu ce tsakanin Amurka da Nijar har yanzu dai ana tare, kuma zancen taimako ma ƙasar Amerika ta huce da kawo agaji, kuma tana nan tana kama Nijar har yanzu agaji musamman wajen haraka kamar horo da kuma duka irin abubuwa wanda ke sun ka danganci harkar tsaro. Wannan yanke alaƙar da ake tamaha an yi gaba ɗaya ba wai faɗa ne ake da Amerika ba, a'a, guri ne wanda gwamnati Nijar ya ɗauka wanda zai fuskanci harkar tsaro shi da kanshi, ba sai ya ɗauki wasu ƙasashe ba ko ya ɗauki wasu sojoji su zo su yi wani yaƙi da ta'addanci.
Farfesa Dikko Abdurrahman daga jamhuriyar Nijar. To, 'yan sandan Afirka ta Kudu sun kama wasu mutane uku da ake zargi da kashe wasu iyalai 18, galibinsu mata, da aka buɗe wuta cikin gidajensu da ke karkara makon da ya wuce. Ministan 'yan sandan ƙasar ya ce har yanzu ana neman mutum na huɗu da ake zargi da aikata kisan gillar da sanyin safiyar ranar 28 ga watan Satumba a lardin gabashin Cape. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta ne a cikin wasu gidaje biyu a Lusikisiki mai tazarar kilomita 200 daga kudu maso yammacin birnin Durban na gabar teku, inda suka kashe mutane 17, na 18 ɗin ya mutu ne a asibiti.